Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Aljanar Jarumai, kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Talatu ta ce, Husna, don Allah ke kwalliya mai kyau. Kin ga kina da kyau kike kwalliya, kina haskawa, hakan zai mun daɗi. Cikin jin daɗi Husna ta ce, to mama, zan ke yi. Nan suka fito, Husna ta yi kicin, Talatu ta shige ɗakinta ta rufo. Ɓangaren Aljana Safiya kuwa, duk yau cikin damuwa take sosai. Ga Aliyu nan bashi da lafiya yana kwance kaman gawa, sai numfashi yake saukewa. Shafa kanshi ta yi sannan ta ce, sannu yaro na, Allah ya baka lafiya. Kallanta Aliyu ya ce, Umma na, ki daina kuka, zan samu sauƙi. Yana share mata hawayen fuskanta. Murmushin yaƙe ta yi, wanda aka ce ya fi kuka ciwo, ta ce masa, yaro na shikenan, na daina kaji, Allah ya baka lafiya. Aliyu ya ce, amin umma, ruwa zan sha. Ɗauko ruwan ta yi ta bashi. Karɓa yayi ya sha sosai kafin ya janye kanshi, yana cewa ya ƙoshi. Sauran ruwan ta ajiye tana shafa kansa. Sosai jikinsa yi wani irin zafi, abin mamaki, cikinsa sanyi ƙalau da ƙafafunsa. Kansa da cinyoyinsa da hannayensa su ne masu zafi. Sosai Safiya take mamakin wannan al'amari. Idan ta rintse tana duba shi amma bata ga komai ba. Hakan ne ya ƙara tsorata ta. Abba ne ya bayyana a cikin ɗakin. Sallama ya mata, amsawa ta tana kallon abban nata ta ce, sanda zuwa Abba. Kallon ta ya ce, yawa Safiya, lafiya na kamar kina kuka, me ya samu Aliyu? Share hawaye Safiya ta ce, Abba wallahi na kasa gane me ke damunsa. Na duba amma babu abin da na gani, shi yasa hankali na ya tashi. Please Abba, kai wani abu akai mana. Durƙusawa Abba ya ce, mu gan shi. Miƙa mishi Aliyu ta yi, nan ya amsa yana duba shi. Sosai ki mamaki, ɗagowa ya kalli Safiya ya ce mata, ‘yar albarka, yaron nan sihiri aka mishi, mugun sihiri ma mai wuyan sha'ani. Da sauri Safiya ta ɗago, ta kalli abban nata sannan ta ce, sihiri kuma Abba? To waye mishi? Yaron da bai san kowa ba a duniyan nan bayan mu? Abba ya ce, Safiya kenan. Baki san yanzu daga bil'adama har jinnu ba su da mutunci ba? To wannan yaron, Sarki Shamsu ne ya masa mugun sihiri. Na gefen kuma wani mutum ne, amma ban san sunan shi ba. Tuni Safiya ta so canza siffarta ta mace zuwa surata ta asali. Da sauri Abba ya riƙe mata hannu ya ce, Haba Safiya, wannan bacin ran ba shi zaki ba. Neman hanyar da zaki samu Aliyu lafiya ya warke shi zaki yi. Ki duba sihirin da aka mishi mana. Ajiyan zuciya ta sauke ta lumshe idanunta saboda bacin ran take ciki ta ce, Abba ya zan yi? Ya zan yi na lalata wannan sihirin da aka maɗana? Abba ya ce, can cikin wani daji zaki je, amma fa dajin akwai haɗarurruka mai yawa a cikinsa. Akwai wata babban bishiya a cikin dajin, to ganyenta zaki ciro, ki kawo sai a tafasa ya sha ya shafe jikinsa. Wannan shine abin da za a mishi ya warke. Amma fa wannan bishiyar akwai mugayen aljanu a kanta. Arnan aljanu su suke tsare wannan bishiyar. Duk wanda ya zo, kashe shi suke yi. Aljana Safiya cike da jarumta da kuma ƙwarin gwiwa ta ce, kakka damu Abba, insha Allah babu abin da zai same ni sai alheri. Insha Allah kuma sai na kawo wannan ganyen domin warakan yaro na. Ko da kuwa zan rasa raina ne sai na je na kawo. Abba ya ce, to shikenan, amma yanzu ba za ki tafi ba. Za mu ke masa addu'a ne har na tsawon sati 2 kafin ki tafi. Zuwa lokacin insha Allah ya samu sauƙi. Kwantar da kanta ta yi akan kafaɗan abban nata sannan ta ce, insha Allah komai zai tafi lafiya, Allah ya kai mu lokacin. Abba ya amsa da amin. Su Amina suna kallon duk abin da suke yi. Sosai uwar ɗakin nasu ta ba su tausayi, jin dajin da ta tafi. Amina ta ce, gaskiya shugaba tana hidima da bil'adama da ma jinsinmu, ga taimako. Insha Allahu za ta yi nasara sai ta ɗauko wannan ganyen bishiyar. Hafiz ya ce, insha Allah, na san ba za ta yi dace mu bi ta ba, za ta ce mu zauna ne mu yi gadin wannan dajin. Amina ta ce, kamar ka san hakan za ta ce, tana son Aliyu sosai kamar ita ta haife shi. Ni ma gaskiya yaron yana burge ni, akwai hankali, ga surutu, ga abin dariya. Amma yanzu kaga yayi lub, bawan Allah, shi yasa aka ce lafiya uwar jiki, idan babu ita komai sai ya tsaya. Hafiz ya ce, haka ne. Amina, yaro akwai shiga rai sosai. Yanzu ya zama abin tausayi, duba ki ga yadda duk suka maida shi. Duk ya rame. Fatan mu dai Allah ya kare ta daga sharrin bil'adama da ma jinsin mu. Amina ta amsa da amin. Nan dai suka zauna suka ci gaba da hiransu. Talatu kuwa ganin ta shawo kan Husna sai ta cika da farin ciki sosai, ta ce, ai yarinya dole ki tatso mana Alhaji mu yi bushasha da kuɗi. Ni ma nake saka kaya irin na manya ko gidan biki na je ba mai raina ni.
Baba na zuwa gida, da murna Talatu ta tare shi tana mai sanin da zuwa. Ta amshi ledan hannunsa ta ajiye. Cikin rawan kai ta nufi kicin ta ɗauko mai ruwa. Yau su Talatu har durƙusawa ta yi ta ba baba ruwa mai sanyi. Murmushi yayi ya ce, "Kai, matar nan akwai makira. Yanzu haka kuɗi take so na bata, shi yasa take wannan iya yin." Talatu ta ce, "Malam, a zubo ma abinci ne ko wanka za ka yi tukunna ka ci abincin?" Kallanta ya girgiza mata kai ya ce, "Na dai fara wankan tukunna sai na ci abincin ko?" Miƙewa Talatu ta yi ta ce, "To bari na haɗa maka ruwan wankan," nan ta yi gaba. Baba kuwa tunani yake yana cewa, "Kai, gaskiya ba a banza ba, ruwa baya tsami banza. Wallahi wannan mata masififfiya, dole akwai wani abin da take so na mata, shi yasa take wannan abun." Husna kuwa gidan su Sailuba ta nufa wanda take ganin su kaman danginta. Shi yasa duk damuwanta take kai maman Sailuba take bata shawara. Da sallama ta shiga gidan, amsa mata suka yi da Sailuba da mamanta da kuma babanta. Ciki ta karasa ta durƙusa tana sakin kuka mai taɓa zuciya. Cikin tashin hankali mama ta yau kanta tana cewa, "Lafiya Husna, me aka miki? Baki da lafiya ne? Wani wajen yake miki ciwo ne?" Duk a lokaci ɗaya mama take jira mata wa'innan tambayoyi. Dagowa ta yi tana kallon mama ta ce, "Na shiga uku mama, ki taimake ni, wallahi mutuwa zan yi idan suka haɗa ni da wancan basamudin." Mama ta ɗago tana cewa, "Waye kuma basamudin Husna? Ki faɗa min me yake faruwa ne?" Cikin kuka Husna ta ba mama labarin komai. Sailuba kuwa murna ta kama yi ta ce, "Alhamdulillahi, kila Husna ƙarshen wahalan ki ce ta zo. Tunda har wannan alhajin ya zo ya ce zai aure ki, na san baba zai yi bincike a kansa. Idan na kirki ne, kin ga kin huta. Dan Allah Husna ki kwantar da hankalinki, ki daina ƙara wa kanki damuwa. Insha Allahu ke ma wata rana za ki samu ‘yanci. Idan kika yadda kika auri wannan bawan Allah za ki ji daɗi, kin ji? Ki amince mishi, ke ma za ki so shi kamar yadda ya ce na son ki. Kin ga sai ki ce mishi idan kun yi aure za ki ci gaba da yin karatun ki. Kin ga daga nan ba sai canja miki school, sai ki samu ki cika burinki a wannan lokacin na zama barista. Mama, ko ba haka ba, me kika ce akan maganar da na yi?" Ajiyan zuciya ta sauke ta ce, "Haka ne maganar ki Sailuba. Ki amince da auren nashi ko za ki samu yanci a cikin rayuwanki. Ke ma ki yi farin ciki kamar yadda kowa yake yi, kin ji? Na san babanki zai yi bincike a kansa. Idan ya yi bincike a kansa, ya yi ba tarbiyyan shi zai ba shi ke. Kin ji Husna? Ki daina saka kanki damuwa. Ki yi ta addu'a idan alheri ne, Allah ya ba ku zaman lafiya. Idan ba alheri ba ne ba, Allah ya canja miki da mafi alheri." Wani sanyi Husna ta ji ya ratsa ta. Gaskiya ba ta da abin cewa wa iyayen ƙawar ta. Share hawayen da ta yi sannan ta ce, "Insha Allah mama, zan yi abin da kuka ce. Zan bi shawaranku, ina alfahari da ku, Allah ya saka da alkhairi. Ku ne dangina a duniyan nan. Na gode sosai." Ta ƙara sakin wani sabon kuka. Baban Sailuba ya ce, "Ke haƙuri Husna, insha Allahu babu abin da zai faru sai alheri." Nan suka ci gaba da mata nasiha da bata shawara suna kwantar mata da hankali. Sai da suka ga ta saki ranta sosai kafin ta tafi gida. Tana komawa gida wajen baba ta je ta mishi barka da zuwa. Lokacin yana cin abinci. Kallo ya yi mata mai cike da so da ƙauna irin na uba da ɗiyarsa ya ce mata, "Husna baba, ina kika je ne? Talatu tana ta kiranki ba kya nan." Sun koyar da kanta ta yi ta ce, "Na je gidan su Sailuba ne, na kai mata wani littafi ne." Baba ya ce, "Masha Allah, to yayi kyau." Nan ta miƙe ta shige ɗakinta, tana sakawa a ranta insha Allahu za ta aure Alhaji, ko da ba ta son shi don ta bar gidan nan. Talatu ta kalli Abba ta ce, "Yawwa malam, dama ina so mu yi wata magana da kai." Abba ya ce, "Ina jinki." Nan ta miƙa mishi kuɗin. Kallon ta ya ce, "Wannan fa?" Sun kuyar da kai Talatu ta yi kamar wata ta Allah ta ce, "Dama wani alhaji ne ya zo ya ga Husna tun daga makaranta ya biyo ta. Shi ne aka ci sa'a na fito zan je gidan barka. Shi ne ya zo ya gaishe ni ya bani wannan. Ni kuma na ki karɓa saboda masu kuɗin nan yanzu ba abin yadda ba ne ba. Yayi ta mun magiya, yayi ta mun magiya, ganin babban mutum ne gashi ya durƙusa har ƙasa yana gaishe ni yana miƙa min kuɗin. Na ki karɓa, amma ganin mutane suna ta kallon mu suna wuce mu shi yasa kawai sai na karɓa. Na tambaye shi sunan shi, ya ce min sunan shi Alhaji Abdallah, shi ɗan kasuwa ne, kuma yana son Husna tsakanin shi da Allah, aurenta zai yi ba da wasa ya zo ba. Ya ce zai zo wajenka domin gabatar da kanshi da kuma neman izinin auren Husna a wajenka. Ya ce min na sanar da kai." Haushi ne ya kama baba ya kalli Talatu ya ce, "Amma Talatu baki da hankali. Husna duk nawa take da yake mata zancen aure? Duka dukanta a yanzu ba ta fi shekara 15 ba. Shine ke wani zancen aure? To ba da ni ba, ba za a yi wannan shirmen da ni ba. Ina son ‘yata ta yi karatu ta cika burinta. Amma babu wannan zancen, babu zancen aure yanzu. Ki tashi ki bani waje, mai tunanin tinkiyoyi kawai." Talatu ko bata ce komai ba ta ɗauki kuɗinta ta fice a cikin falon tana faɗin, "In ka san wata, ai baka san wata ba malam. Yanzun nan zan je wajen kaka na sanar da ita komai, dole ma ka yadda. Ya zama maka dole ka yadda. Ni za ka bakin cikin cin arziki? To wallahi baka isa ba, ka yi kaɗan. Ni ce fa Talatu."
Kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha in faɗa maka malam. Nan ta shige cikin ɗaki. Washe gari Talatu ta je gidan kaka da sallama ta shiga. Kaka na zaune ta ce, "A'a, lale marhaban da Talatu, yau ke ce a gidan namu? Sanda zuwa." Zama Talatu ta yi suka gaisa. Kaka ta kawo mata ruwa. Kaka ta ce, "Talatu, na san dai ba a banza kika zo gidan nan ba. Ba kya zuwa gidan naka kawai sai da wani dalili. Na san kin gitso wani abu ne domin ki fesa min yar gari." Talatu ta karkace ta yi wa kaka bayani har abin da baba ya faɗa ta ƙara da nata ƙaryar. Tafa hannu kaka ta yi ta ce, "Oh ni ‘yar nan, yanzu shi mai sunan manya haka ya zama mahaukaci ban sani ba? Yarinya ta samu mai kuɗi amma ka ce ba za ka mata aure ba? Wato ma bakin cikin arziki yake mana, to ba zai yi ba. Zai zo ya same ni a gidan nan, ta shi koma gida, za ki ji labari mai daɗi." Cike da farin ciki, Talatu ta yi kaka sallama ta tafi gida. Tana zuwa gida ta kira ta bawa ta faɗa mata duk abin da suka yi da kaka. Bayan kwana 2, baba ya je gaishe da kaka. Bata amsa mishi gaisuwarsa ba, ta rufe shi da faɗa. Kuma ta ce masa dole ne sai ya aurar da Husna, idan kuma ba haka ba za ta tsine mishi. Da sauri baba ya ce, "Na amince, don Allah kake tsine mun." Kaka ta ce, "Ka nema wa kanka mafita, ɗan banza kawai, tashi ka bani guri." Haka baba yana ji yana gani ya amince da auren Husna ba da ran shi ya so ba. Daɗin shi ɗaya ma baban Sailuba ya faɗa mishi cewa ya bari a yi auren Husna za ta samu ‘yanci ta daina ganin wannan taskar rayuwa. Baba ya ji daɗi sosai da wannan shawarar da baban Sailuba ya bashi. Don haka ya cire damuwa a ran shi, ya zauna jiran Alhaji ya zo domin ya ji. Aljan Safiya kullum cikin damuwa take da rashin lafiyan Aliyu. Abu sai ƙahar gaba yake yi, babu sauƙi ko kaɗan. Ga tunanin Husna wanda take yi kullum. Ta yi mafarkinta, ta zo mata akan ta taimaka mata, amma hakan ba zai yi ba, saboda a cikin wannan tsananin ciwon da Aliyu yake ciki, ba za ta iya tafiya ta bar shi ba. Shi yasa duk abu 10 da 20 suka haɗe mata. Allah Allah take lokacin zuwa dajin nan yayi, domin ta je ta kawo ganyen nan ko Aliyu ya samu lafiya ta koma ga Husna. Tana tausayawa yarinyar nan, kullum cikin tunaninta take yi. Haka dai ta haƙura ta fawwala wa Allah komai, tana zaman jiran lokaci yayi. Yau ne Alhaji ya sake dawowa. Husna ta sauke shi a ɗakin baki, ta kai mishi ruwa da abinci. Ta ci kwalliyanta kamar da Talatu ta ce mata take yi idan ya zo. Shi kuwa Alhaji Abdullah kura Husna ido yayi. Wutan santa yana ruruwa a zuciyarsa, sosai yake jin yana ƙara ƙaunanta. Kunya ce ta kama Husna ta ce, "Alhaji ga abincin, bismillah." Da sauri daga tunanin da yake yi ya ce mata, "Oke, na gode sosai." Nan ya fara cin abincin. Shinkafa ce da miya, ta sha nama sai zuba kamshi take yi. Ɗayar kolan kuma taliya ce sai jajjage da mai da yajinta. Gefe kuma ga lemuka masu sanyi. Sosai ya ci abincin, bayan ya gama ya yi hamdala ya ce, "Gaskiya kin iya girki, Allah ya miki albarka." Murmushi Husna dai ta ce, "Na gode." Gyara zama ya yi sannan ya ce, "To Husna, da farko dai suna na Alhaji Abdullah Suleiman, ni ɗan kasuwa ne. Yara na uku maza, ɗaya kuma mace. Matata ta rasu tun lokacin haihuwar ‘yarta, wato ‘yarta ta uku kenan, a wajen haihuwa ta rasu. Tun daga nan ban sake aure ba, saboda na kasa samun wacce ta kula min da yarana. Sai yanzu da Allah ya haɗa da ke. Ina fatan dai za ki karɓi soyayya ta Husna. Wallahi tsakanin da Allah nake son ki da kuma ƙaunanki. Ki tausaya min, ke ma ki ce kina so na, kin ji Husna baby? Na san kina da hankali da nutsuwa. Yarana za su daɗin zama da ke." Husna ɗagowa ta yi tana kallon Alhaji. Sosai take ƙara yi mishi kallo. Wankan tarwaɗa ne, yana da tsayi daidai misali, yana da kyakkyawan fiska. Sosai ya bata tausayi, jin matan shi ta rasu. Lokaci ɗaya ta tausayinsa ya ratsa ta. Gyaran murya yayi. Da sauri Husna ta sunkuyar da kanta. Murmusawa yayi ya ce, "Husna, ko dai ban miki ba ne ba, don Allah ki ji kaina." Husna ta ce, "Na amince zan aure ka, amma za ka bar ni na ci gaba da karatuna." Alhaji Abdallah ya ce, "Baki da matsala in dai karatu ne, ko ƙarshen biro kike son gani zan goya miki baya." Husna ta ce, "Na gode sosai, bari ni kira maka baba." Nan ta fita. Alhaji Abdallah ko cewa yake, "Alhamdulillahi, Husna ta amince za ta aure ni. Yarinya mai hankali, insha Allahu zan cika miki burinki." Baba ne ya shigo, nan Alhaji Abdallah ya zube a ƙasa yana kwasan gaisuwa. Amsawa baba ya cike da fara'a. Alhaji Abdallah yau baba bayanin komai, ya ce masa insha Allahu zai bar Husna ta ci gaba da karatunta domin samun cikar burinta. Sosai baba ya ba da hankalin Alhaji Abdallah, nan ya amince masa akan yake zuwa wajen Husna har su yi exam. Bayan sun gama sai a saka ranar bikin su. Sosai Alhaji Abdallah yake wa baba godiya, nan ya ɗauko kuɗi ya ba wa baba. Amma baba ya ce a'a, babu yanda bai yi ba, amma baba ya ce ba zai amsa ba. Nan baba ya fita, ya ce masa zai turo masa Husna. Bayan Husna ta zo har bakin motarsa ta raka shi, sai ta tafiyar shi tukunna ta koma gida. Yau ne Aljanar Safiya za ta je dajin Biyoyi domin ciro wannan ganyen a wa Aliyu magani. Fitowa suka yi dukkansu.
Aljan Safiya ta yi shigar kayan yaƙi da takobinta har biyu. Kallonsu ta yi ta ce, "Ni zan tafi sai Allah ya dawo da ni. Hafiz, Amina, ga amanata." Cike da girmamawa suka amsa mata da to shugaba, Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya, ta amsa da amin. Wajen Aliyu da ke kwance ta zo ta sumbace shi ta ce masa, "Yaro na, insha Allahu za ka warke da yardan mai duka." Jin kuka na neman kubce mata ne yasa ta sake shi. Ta miƙe ta kalli kowa ta ce, "Na tafi." Nan suka mata addu'a sosai. Har ta rintsa idonta za ta ɓace, Aliyu ya ce, "Umma na zan bi ki mu tafi, ba na so na zauna a nan, ni ke zan bi." Share hawayenta ta yi ta kasa juyowa. Sai da Abba ya kare Aliyu, tukunna wata tsuntsuwa mai girman gaske ta zo gabanta. Hawa ta yi suka lula sararin samaniya. To masu sauraro, mu dai mun lula. Domin jin yadda za ta kasance tsakaninsu sai ku biyo ni a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.